من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar ce kuma yini na biyu cikin wannan wata mai alfarma Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Je idan ba manta ba mun faro farkon suratul Qamar, wato sura ta 54, muka tafi tiriyan tiriyan tun daga ayar farko har zuwa ƙarshen aya ta 45. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Anan muka tsaya, za mu tashi farkon aya ta 46. Bal sa'atu maw'idu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Ubangiji ce bal sa'atu maw'iduhum, bari dai su kafirai as-sa'a lokacin tsayawar kiyama, maw'iduhum shine lokacin da aka yi alkawalin kama su da azaba. Was-sa'atu ita ko kiyaman nan adaha ita ce tafi zama babbar musiba, wa amar kuma ita tafi tsanani. Adaha kaman af'alu tafdil ne na daha yadaha dahiya, wato babbar musiba, kamar yadda amaru daga almurru ne, abu mai daci ko abu mai tsanani. Kiyama ita ce babbar musiba sama da dukkan wata wahala da za su fuskanta a nan duniya. Sannan kuma kiyama ita ce tafi tsanani ko ɗaci ko wahalarwa sama da dukkan wani abu da za su karo da shi a nan gidan duniya. Dukkan abin da Allah zai kama su da shi na azaba so mun tafi ne idan an kwatanta da abin da zai same su ranar tashin kiyama. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Innal mujrimin lalle kafirai ranar tashin kiyama fi dalalin suna cikin halaka, wa su'ur sannan suna cikin azaba. Su'ur ana fassara shi da wahala, sannan ana fassara shi da azaba, sannan ana fassara shi da zafi. Akan ce sa'aratu shamsu idan rana ta daki mutum zafin ta ya dame shi. An gane ku? Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, tunatar da su ranan da za a ja kafirai a fin nari cikin wuta ala wujuhihim akan fuskokin su, wato a kwantar da mutum fuskar sana jan kasa a cikin wuta ana jan shi, shine yushabuna fin nari ala wujuhihim. Za a ce da su doko massa sakar, doko ku dandani massa sakar, azabar wuta ta sakar, domin sakar din suna ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wa ma adraka ma sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lil bashar, saboda azabar ta kenan, saboda wahalar ta kenan. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce farkon waɗanda za a fara yi wa hisabi ranar tashin kiyama mutum uku. Mutum na farko, mutumin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa a wajen yaki. Allah zai tara shi tare da mutane ranar tashin kiyama. Yace da shi na ni'imta ka da jarunta da ƙarfin jiki da kuzari, har kuma ka je yaki, har kuma ka mutu, da wace niyya ka fita? Yace ya Ubangiji na yi yaƙin nan ne dan ɗaukaka kalmarka, na yi yaƙin nan ne dan addinin musulunci ya ci gaba. Ubangiji ta'ala ya ce a'a, ƙarya kake yi, qatalta liqal jari, ka yi yaki ne kawai dan aje kai wani da taurarewa yake, wani da jarunta yake, ai wani ba dama. Wa kadi kila an riga an faɗa, shikenan ta riga ta faru ta kare. Manzo Allah ce summa umira bihi fasuhiba fin nari, sannan sai umarni shi sai a ja fuskar shi a ƙasa har zuwa cikin wutar jahannama a gaban jama'a kowa na kan. Sannan a zo da malami wanda Ubangiji ta'ala ya bashi ilimi na addini. Allah zai ce da shi na baka ilimi, na baka sanin littafi na, ka karanta, ka karantar, ka wa'azi, ka faɗakar, dan wa kai? Ya Ubangiji na yi dan neman yadda kai kadai, ba dan neman wani abu a duniya. Ubangiji ta'ala ya ce kazab, ƙarya kake kai ne li yuqal alim wa qari, Dan kawai a ce kai, ai mun ji wani babban malami, ai mun ji wani babban makaranti, gwani wajen karatun Alqur'ani mai girma. Wannan ita ce niyyar. Da haka ka nemi ilimin, kuma a haka ka rayu dan cimma wannan manufar na yaban mutane ba dan neman yardan Allah ba. Da haka kuma an riga an faɗa tun a duniya, shikenan ladan ka baka da komai. Shi ma fa umira bihi fa suhiba fil nar, shi ma sai a jaki cikin wuta. Sannan sai a zo da mutum na uku wanda Ubangiji ta'ala ya bashi dukiya, ya bashi kullu sinfin min asnafil mal, kowane irin nau'i na dukiya, dukiyar kuɗi akwai, fulotai da gidaje akwai, motoci akwai, dabbobi akwai. Allah ya bashi nau'ika na dukiya, kuma ya rinka kashe dukiyar nasa a wani abin da a zahiri don Allah yake yi. Ubangiji zai tambaye shi ba wai dan bai sani ba sai dan ya kafa masa hujja. Dan wa ka gina kaza, dan wa kai kaza, ka kashe kuɗi kaza, dukiya kaza, dubu kaza ko miliyan kaza, ka ya Ubangiji na ne don neman yadda kai. Allah zai ce ƙarya kake ba dan neman yadda kai. Kai ne dan a faɗa kuma an riga an faɗa. Shi ma sai ya umarni shi fa suhiba fin nari, sai a ja shi akan wuta. Da yawa daga cikin waɗansu malaman tafsiri suna kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan aya, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim duqu massa saqar. Saboda waɗancan mutane guda uku da manzo Allah ya faɗa, kowanne ya ba da labarin za a ja fuskar sa akan wuta ranar tashin kiyama. Ba dan komai ba sai dan saboda rashin kyakkyawan niyya lokacin da mutum ke karantarwa ko wa'azi, rashin kyakkyawan niyya lokacin da kake kashe kuɗinka, imma dan ciyar da miskinai, imma gina masallaci, imma makarantar islamiyya, rashin kyakkyawan niyya lokacin da kake gwagwarmaya ko jihadi dan ciyar da addinin musulunci gaba. Domin ka'ida shine innamal a'malu binniyat. Idan niyya ta yi kyau to aiki ma zai zama karbabbe, in ko niyya ba ta yi kyau ba aiki kan ba zai zama karbabbe ba. Allah ya tsare mu. Allah ta inna kulla shay'in khalaqnahu.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna lalle mu kulla shay'in kowane abu da kake ji da gani khalaqnahu mun halicce shi ne bi qadar, ta hanyar kaddarawa. Ba haka kawai abin ya faru ba ta hanyar kacibis, haka kawai aka yi dace abu ya faru, ba Allah ne ya tsaro faruwarsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Ubangiji subhanahu wa ta'ala qaddara maqadir al-khalqi, ya kaddara dukkan abin da zai faru na halitta, mutuwar wani, arzikin wani, talaucewar wani, ci gaban wani, faduwar wani, duk abin da zai faru a rayuwa, har wannan zaman da muke a yau, wane ne ya zo, wane ne bai zo ba, wa ya zo kan kari, wa ya zo a makare, me ya faru, an ɗauke wuta kafin a fara, ba a ɗauke wuta ba, duk Ubangiji ta'ala ya kaddara shi. Qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya riga ya kaddara komai. To wannan aya ce take nuna imani da kaddara kenan. Imani da kaddara. To ita kuma kaddara iri biyu ce. Akwai alqadarul kauni, akwai alqadarul shar'i. Alqadarul kauni abin da Allah ke kaddarawa bawa na arziki ko talauci, na lafiya ko rashin lafiya. Hukuncin bawa game da wannan shine ar-riba ma at-taslim, ya yarda ya sallama duk abin da Allah ya kaddara masa, kar ya fushi, kar ya nuna rashin yarda. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ya tsaya a nan inda Allah ya tsara. Daga nan gurin sai alqadru shar'i, abin da Allah ya kaddara ta hanyar shari'a, umarni ko hani. Lalle ya wajabta sallah, ya wajabta zakka, ya wajabta azumi da sauransu. Lalle ya haramta giya, ya haramta zina, ya haramta tata, ya haramta kuɗin ruwa, ya haramta riba da sauransu. To abin da yake wajibin bawa wajen abin da ake kira alqadru shar'i shine al-imanu ma al-qabul. Mutum yayi imani da abin cewa daga Allah ne, sannan ya zartar da abin a aikace. Abin aikatawa ya aikata, abin bari ya bari, yana yi bari na bari. Wannan shine ya zama wajibi ga mutum. Inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane irin al'amari mun halicce shi ne ta hanyar kaddarawa. Kuma kaddarawar Allah ɓangarorin ta ne. Lalle duk abin da ya faru a duniya Allah ne ya halicce shi. Wannan abu na farko kenan. Bangare ne na kaddara. Ba wani abin da ya halicci kansa da kansa. Ba wani dangin halitta da za a ce waɗansu ne suka halicce shi. Ai Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya da duk wanda ake bauta ba Allah ba, ko ma wane ne, inda za su yi taron dangi ba za su iya halittar ko da kuda ba. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله haka qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Ubangiji ta'ala shine mai yin halitta, banda shi ba mai yi. Duk abin da ka gani a duniyar nan halittar Allah ne.
Da wanda yake kusa da wanda yake nesa, da wanda kake iya taba da wanda baka iya tabawa, sai dai ka hararo shi daga nesa, kamar sararin samaniya. Farji al-basar hal tara min futur, thumma arji al-basar karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa asir. Dukkan waɗannan halittan Allah ne. Hadha khalqullahi fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Da aka ce hadha ba wani abu guda ɗaya ba ake nufi, duk abin da kake iya hangowa kusa ko nesa, duk abin da in ka kalli sama ko ka kalli dama ko ka kalli hagu ko kasa ko ka shiga ɗaki ka kulle, duk abin da idan ka ya faɗa kansa dai halittar Allah ne. Haza alattisa tare da yalwar duk abin da ka gani khalqullahi halittar Allah ne. Fa aruni ma za khalaqa allazina min duni, ku nuna mun abin da wani wanda ba Allah ba kuma ya halitta. Akwai abu na biyu, duk abin da ya faru a duniya ya faru ne da mashi'a ta Ubangiji. Abin da ake nufi da mashi'a, ganin damarsa, lamuncewarsa, da bai so ba da abin bai faru ba, da bai ga dama ba da abin bai faru ba. An fahimta ko? Dan Ubangiji ta Allah ba a mai tilar cikin mulkin sa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Duk abin da kaga ya faru a duniya da mashi'a ne na Ubangiji. Abu na uku, duk abin da kaga ya faru a duniya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rubuce shi, ya umarci alƙalami ya rubuta. Kawai yanzu fassarar ce ke faruwa, amma tana an ja bakin, yanzu fassarar ce ke faruwa. A haihuwa ne, wane ya mutu, wane ya kaza, wane ya talauci, wane ya samu promotion, wane bai samu ba, duk wannan, wane ya zalunci wane, an riga an tsara kawai faruwa. Ina fata an fahimta. Abu na huɗu shine alqadar din kansa, kaddara. Ka san kaddara abu daban, rubuta shi daban, sannan faruwar sa da gobe daban. Ina fata an fahimta. Domin idan ka ce za ka yi gida, za ka buƙaci wani ƙwararre ta fuskar zane zai zana. Ga gida amma a takarda, ga ɗaki, ga falo, ga ban ɗaki, amma ba ban ɗaki shiga ba, ba falon zama ba, falo a takarda akan zane. Ina fata an fahimta. To wannan abin da Allah ya kaddara kenan kuma ya sa mala'ika ya rubuta. Abin da yake faruwa yau yana faruwa ne kamar yadda aka rubuta din, ba jinkiri ko da na sakar, ko babu azarbabi da gaggawa ko da sakan ɗaya, gwargwadon yadda Allah ya tsaro haka yake faruwa. Ka ko ga mai zane zai iya bayarwa a zane gida, ayi kaza ayi kaza, in an zo an fara aiki sai a canza ƙofa daga wani waje, a canza window, da yana kallon kaza ya zo kalli kaza, a rage adadin ɗakuna ko a ƙara yawan. Amma abin da Ubangiji ya tsara haka yake faruwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wa ma amruna, al'amarin mu fa ba komai ba ne ba wajen faruwarsa illa wahidatu, face kiftawar ido ɗaya ko kuma face umarni ɗaya ko kalma ɗaya, kalamhin bil basar, wato kamar kiftawar ido. Ma'ana duk abin da Allah ya so yi, kar ka ɗauka wahala ake sa kafin a yi. Kafirai ne ke kiyasin Allah da kawunan su, don su idan za su yi mota akwai buƙatar ƙarfe, akwai buƙatar roba, roba a sa ta wajen tip da taya, sannan ƙarfe a sa shi inda ya kamata a sa, wuri kaza a sa kaza, wuri kaza a sa kaza, to duk sai ka haɗo sinadarin daga can da can kafin ka haɗa mota. Haka yanzu zaka yi gida sai ka samu siminti, sai ka samu block, sai ka samu kasa da zaka yi ciko, sai ka samu rodi, sai ka samu fenti, sai ka samu kwano, sai ka haɗo can da can da can sannan ka zo kai kaza. To amma Ubangiji da zai gina ɗan adam, gina ɗan adam wanda ga fata, ga tsoka, ga jijiya, ga wurin gudanar jini, ga ido, ga kunne, gashi, ga farata, ga wane ne, ga wane ne, duka ya faru ne kawai dan an ce kun. Kaulatan da rufa kafin ya daure nun ɗin nan abin ya faru. Kun kafin kaulatan ya daure nun abin ya faru. Fa yakunu kenan. Ba abin da ke wahalar da wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Waɗansu suka takaita wannan kan halitta, waɗansu suka ce a'a, suka fada da shi kan ya shafa halitta ne gaba ɗaya, waɗansu suka ce ana maganar tashin kiyama ne, idan Allah ya ga damun zuwan kiyama kafin kiftawar ido, kamar yadda yake wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab inna Allah ala kulli shay'in qadir cikin suratul Nahl. Ma'ana idan Allah ya ga damun zuwan kiyama kafin kiftawar ido abin ya faru. Kana ɗauka lokaci da ya bari na ratan lokaci wai dan abin ya gagare shi ne, yana ta kimtsa kimtsa da shirye-shirye, yana tare da filin da share inda za a tara mutane, ba haka ba ne ba. Wata hikima ce ta subhanahu wataala dan ya yankewa dan adam hanzari, ya baka lokaci ne ya kamata ka yi imani, ya baka lokaci ne ya kamata ka tuba daga abin da kake tun kafin lokaci ya kore maka. Shine kawai yasa ya jinkiri, ba wai dan da zai iya kawo abin yau ko gobe ba ko kafin mu tashi daga nan gurin ba. Sai Allah ya
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
ولقد أهلكنا أشياءكم، الله في حقيقة mun halakar da ire-irenku da kafiran yau ake ashiya'akum yani amsalakum wa ashbahakum min al-kuffari fil umam as-salifa. Mun halakar da ire-irenku cikin waɗanda suka gangare a cikin al'ummomin da suka wuce baya. Fa hal min mudakkir, shin cikin ku akwai mai ɗaukan wa'azi da ɗaukan izina ya gane ya fahimta ya gyara? Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu shay'in kuma kowane irin abu fa'aluhu da su mutane suka aikata shi a da fi zubur yana na rubuta cikin littattafai. Ranar da za a bujuro da mutum a zo da littafi a buɗe shi, fatar mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. A zo da littafin da ba zai rage komai ba, duk abin da mutum ya an rubuta shine wa kullu shay'in fa'aluhu, duk abin da mutane suka aikata a da ko a yau yana nan fil zubur a cikin littattafai. An gane ko? Wa kullu kabirin, haka kowane irin dan kankanin abu, wa kabirin da wani babban abu, mustatar yana nan rubutacce ne, shine mustatar bi ma'ana maktub, daga satara yasfiru bi ma'ana kataba yaktubu. An gane ko? Wa turu kitabin mastur bi ma'ana maktub kenan rubutacce. Wa kullu kabirin, kowane dan kankanin abu da kare na, wa kabirin da wani babba da kake ganin yayi girma, mustatar abin rubutawa ne a wurin Allah, ya umarci mala'iku su rubuta. Kallatin
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Ubangiji sai innal muttaqina, lalle masu taqwa, wato masu kiyaye dokar Allah, duk abin da ya ce su yi suna yi, abin da kuma ya hane su sun daina, fi jannatin suna cikin aljanna, aljanna iri iri, dangi dangi na aljanna, wa nahar, sannan kuma suna cikin koramo na ruwa, koramo na ruwan da Ubangiji ta'ala ya kididdige su, wato ya mai da su kai ababen kidayawa, fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Duk waɗannan koramu suna gudana ne ko ka ce ƙarƙashin su su ɗan aljanna ɗin, ko ka ce ƙarƙashin gidajen su su ɗan aljanna ɗin. Dan wani lokaci za ce tajri min tahtihim al-anharu, wani lokacin tajri min tahtiha al-anharu. Idan an ce tahtihim ƙarƙashin su dai, tahtiha ƙarƙashin gidajen su. An gane ko? Innal ladina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana ka ƙarƙashin su kenan ko ƙarƙashin gidajen duk ɗaya ne dai, idan ce ƙarƙashin gidajen su ƙarƙashin su, idan ce ƙarƙashin su ma ƙarƙashin gidajen su, duk dai ma'ana ɗaya ce. An fahimta ko? Fi jannatin wa nahar, sai aka ce nahar amma ba a ce anhar, bayan ko ba korama ɗaya bace, koramu ne da yawa. Kuma gashi jannat ba a ce janna ba, jannat aka yi jam'in janna, amma nahar aka ƙyale shi, duk da cewa mufradi ne amma ma'anarsa jam'i. Dan yaso dama a cikin larabci akan kawo mufrad, sawa'un ja'a mu'arrafan aw munakkaran aw mudafan, ya kasance mufrad ne amma ma'anarsa ko ma'anar jam'i. An gane ku? Ya ayyuhan nasu inna in kuntum fi raibin min al-ba'th, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum wa nukhrijukum طفلا ثم نخرجكم kaga tiflan sai mu fitar da ku almuba a ce atfalan jarirai da yawa sai aka sanya tiflan jinjiri ɗaya. Yanzu kan mun jinjiri ɗaya ne a ce tiflan ɗin nan ba na mufrad da ma'anar sa ne, ma'anar sa din. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kullun amana billahi, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi. Lafazin kullun ay mufrad, amma ma'anar sa ne, amma da aka ce kullun wanda mufrad ne, amana billahi wa mala'a, da aka ce amana billahi, kaga nan ma ya zo a sigar ne, ba ce ba amanu billahi, sai aka ce amana billahi bayan an ce ar-rasul wal mu'minun ba dai ba ne, amma sai aka ce amana a madadin a ce kullun amanu billahi. Na fatan kun fahimta. Sai mufrad na zuwa da ma'anan jami. Haka Allah ce ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi. Me ma'ana al-kitab a nan? Al-kutub. Kaga mufrad ne amma ma'anar sa ne wa ja'a rabbuka wal, ba ce ba wal mala'ikatu, ta ce wal malaku, kaga ba ɗaya ba ne ba, amma saffan saffa. Kaga idan sahu ya zanto, mana idan sahu ya zanto sahu sahu, kaga sai da yawa kenan, ba ɗaya ba ne ba. A ce mufrad ne zuwa da ma'anar ne, da ma'anar jami kenan. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle al muttaquna masu jin tsoron Allah fi jannatin suna cikin aljanna, wa nahar suna cikin koramu da Allah ya tanada na madara da na nono da na ruwa wanda yake garai, wanda yake bai gurbata ba da sauransu. Ubangiji sa mu cikin su. Fi maq'adi sidiqin, a wurin zama na gaskiya. Wurin zama na gaskiya shine kiyama, babu ƙarya ce. Dai da mutum yayi ƙarya ma sai gabansa su fallasa shi. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Manzo Allah ce sai a sa mutum takunkumi, ba wai takunkumi irin na takunkumin gaske irin wanda ake sawa dabba wanda zai hana ta yi barna a gona, shi za a sa a bakin mutum, shine nakhtimu ala afwahihim, bakin mutum ba zai magana ba. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai hannaye da kafafuwa su ba da labarin mai mutum ne. Kaga gidan gaskiya kenan, fi maqadin zirkin babu ƙarya a inda malikin, a wurin mamallaki mai iko cikakken iko, muqtadir ko mai kudura cikakkiyar kudura, shine Ubangiji subhanahu wataala. To a taƙaice wannan shine ma'anonin wannan aya mai girma, wato suratul qamar, wannan ƙarshen aya ta 55.